Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa wannan tasha tamu ta Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa wato Kannywood. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Akwai jaruman Kannywood da mawaƙa da dama wanda yawanci suka auri junansu tun daga shekarar 2000 har zuwa yanzu ana ci gaba da samun irin waɗannan aure-auren a tsakanin jaruman. To a yau mun zo muku da wasu fitattun jarumai da mawaƙa a masana'antar Kannywood da suka fi sauran jarumai nuna soyayya ga matayensu kamar yadda suke nunawa a shafukansu na sada zumunta. Na ɗaya shine Ali Isa Jibrin Kibiya da aka fi sani da Ali Jita, wanda ya kasance fitaccen mawaƙi a masana'antar Kannywood. Ali Jita yana ɗaya daga cikin jerin mawaƙan Hausa na Kannywood da suka yi zamani mai tsawo suna tashe a harkar waƙa. Har izuwa yanzu Ali Jita yana cikin fitattun mawaƙa da tauraron su ke ci gaba da haskawa. Mawaƙin ya yi fice tun a shekarar 2006, wanda a lokacin ya yi waƙoƙi da dama da albam da suka yi tashe a arewacin Najeriya. Mawaƙin ya fito a cikin wasu fina-finai wanda daga ciki akwai fim ɗin Zama Aure, wanda wannan fim sai da ya fara rera waƙarsa sannan daga baya aka fitar da fim ɗin. Ali Jita yana da mata guda ɗaya mai suna Nafisa, kuma Allah ya azurta su da samun 'ya'ya guda biyar, maza uku da mata guda biyu. Ali Jita yana matuƙar nuna irin so da yake yi wa matarsa domin ya yi mata waƙoƙi da dama, yana kuma ɗora hotunanta a shafukansa na sada zumunta inda yake yabanta da irin zaman mutunci da suke yi. Na biyu shine Nura M Inuwa, fitaccen mawaƙin da babu irinsa in dai waƙoƙi ne da suka shafi soyayya, azanci, aure da dai sauransu. Nura M Inuwa yana cikin jerin mawaƙa a masana'antar Kannywood da suka daɗe tauraron su yana haskawa. Mawaƙin yana da mata guda ɗaya da 'ya'ya guda biyu, an kuma ɗaura auren shi a shekarar 2017 a garin Malumfashi da ke a jihar Katsina. Nura M Inuwa shi ma yana ɗaya daga cikin mawaƙa a masana'antar Kannywood da suke matuƙar nuna soyayya ga matansu. Hakan ya biyo bayan irin yadda suke nunawa a shafukansu na sada zumunta. Na uku shine Ali Nuhu, fitaccen jarumi sannan kuma babban darakta wanda shine mai mallakin kamfanin nan na FKD Production. Ali Nuhu ya auri matar shi mai suna Maimuna Ja Abdulkadir a shekarar 2003, kuma Allah ya azurta su da samun 'ya'ya guda biyu, Fatima da Ahmad. Jarumi Ali Nuhu shi ma ya shiga cikin jerin jarumai wanda suke yawan nuna irin ƙaunar da suke yi wa matansu. Jarumin yakan tafi da matar tashi wajen wani taro ko biki wanda ya shafi wani jarumi a masana'antar ta Kannywood. Na huɗu shine Ado Isa Gwanja da aka fi sani da Ado Gwanja. Kamar dai yadda kowa ya sani, wannan mawaƙi ya riga ya fito fili ya bayyana wa mutane irin yadda yake son mai ɗakin nasa, domin dukkan masu bibiyarsa da sauraron waƙoƙinsa sun san irin yadda yake waƙe matar tashi. Da kuma irin yadda yake ɗora hotunanta a shafinsa na Instagram, sannan ya bi hotunan da kalamai masu sanyaya zuciya. Na biyar shine Mustapha Naburaska, fitaccen jarumin wasan barkwanci a masana'antar Kannywood. Yawancin mutane ba kowa ne ya san cewa wannan jarumi yana ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood da suka auri mata har guda biyu ba. A cikin watan da ya gabata ne jarumin ya samu ƙaruwa inda ya wallafa hoton nasa ɗauke da jinjirin a shafinsa na Instagram yana neman addu'a daga masoya. Tuni dai dama jarumin ma'abocin wallafa hotunansa ne da iyalan nasa a shafinsa na Instagram a yayin wata hidima, haihuwa ko bikin sallah. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura.